Sarkin Zazzau, wakilin Mai Martaba Sarkin Kano, wakilan sauran masu martaba sarakuna da suka samu halarta, 'yan majalisa, hakimai, limamai da malamai, manyan bakin da suka samu halarta, sauran jama'a duka, muna muku barka da zuwa. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah sun tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana yi wa dukkan jama'a da suka amsa gayyatar mu barka da zuwa, da fatan kowa ya iso lafiya, Allah ya sa haka, amin. A yau Juma'a 30 ga watan Nuwamba, shekara ta 2018, daidai da 22 ga watan Rabiul Awwal, hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a 1440. Bisa yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mai Martaba Sarkin Zazzau ya tabbatar da naɗin sarautu kamar haka. Na farko, Alhaji Bello Shehu Idris, Ɗan Ruwatan Wajen Zazzau. Na biyu, Alhaji Nasiru Shehu Idris, Ɗan Majen Zazzau. Na uku, Alhaji Ibrahim Balarabe Hussaini, wakilin Wajen Zazzau. Mai Martaba Sarkin Zazzau ya naɗa ku wannan sarautu saboda ƙwazonku da cancantarku da biyayya da kuke yi da jajircewa wajen gudanar da ayyukanku da kuke bayarwa don taimakawa al'ummar ƙasar Masarautar Zazzau, wajen taimakawa matasa wajen neman ilimi da kuma sana'o'i don dogaro da kawunansu. Don haka, Mai Martaba Sarkin Zazzau na ƙara jawo hankalinku da ku ci gaba da taimakawa jama'ar ƙasar Zazzau, jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya ta hanyar duk da ya dace, musamman ta fuskar taimakawa matasa kamar yadda kuka saba wajen kyautata tarbiyyarsu da sana'o'i. Haka kuma ku ci gaba da inganta sha'anin al'adunmu na sarauta wanda muka gada tun daga iyaye da kakanni. Mai Martaba Sarkin Zazzau, a madadin kansa da majalisarsa da jama'ar ƙasar Zazzau baki ɗaya, na taya ku murna da fatan Allah ya taya ku riƙo. Allah ya sa an yi ma yau yau. Mai Martaba Sarkin Zazzau na fatan jama'a za su ci gaba da yin addu'o'i saboda samun zaman lafiya a ƙasar Zazzau, jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya, kamar yadda ake kowane lokaci. A ƙarshe, Mai Martaba Sarkin Zazzau na yi wa dukkan jama'ar da suka amsa wannan gayyata namu fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
To, saboda yanayi na zafi, za a yi addu'a guda ɗaya ne kawai wanda limamin Juma'a zai yi saboda sauran
Fatiha da Ayatul Kursi. بسم الله الرحمن